Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi. Alhamdulillahi. A jiya nan muke samun wasu rahotanni kan cewa sojojin ƙasar Najeriya nan dakarun mazan fama sun samu gagarumar nasarar wato dai hallaka Kamilu Bozar da shi da wato dai guggan tarin yaransa a jihar nan ta Zamfara Sokoto. Masu saurare, sai ku gyara zama dai domin jin yadda aka yi a kawo ƙarshen shahararren wato dai ɗaya daga cikin 'yan bindigar Najeriya kuma mai dai wato dai matuƙar tasiri a jejin nan na Sokoto Zamfara, wato dai Kamilu Bozar. Masu saurare, amma kai tsaye kafin mu nan za gudanar rahotannin namu dai, za su da kasance wannan shi na fakke nan zuwa na farko. Wannan dai rashin na farko albarka, kar kuma da ku yi subscribe tare da mana alamar ƙarar sanarwa domin samun labarukan namu dai a nan gaba. To ga dai ci gaban rahotannin. Babu abin da za mu ce wa Allah fa sai godiya, tare kuma da ɗaga hannu sama mai hamdala da kuma dai ƙara gode wa Allah mai kowa mai komai, ganin yadda a halin yanzu dai watanni suke ƙara bayyana mana cewa rundunar nan ta wato dai sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Operation Fansan Yamma da kuma dai fa a ce wato dai Operation Duhun Daji tana samun wato dai gagarumin nasarori aikin da suke fafatawa tsakaninsu da 'yan bindigar ƙasar nan dai ta Najeriya, yayin da suka addaba yankin nan na Zamfara da Kebbi da Sokoto da ma dai sauransu. Yayin da masu saurare, tabbas ba a halin yanzu muka samu wasu rahotanni kan cewa sojojin ƙasar nan dai ta to dai Najeriya Operation Duhun Daji sun samu gagarumin nasarar wato dai ƙara tarwatsa sansanin wannan dai ɗaya daga cikin jigajigan 'yan bindigar nan na Najeriya, wato dai Kamilu Bozar, tare kuma da wato dai masu dai ƙara tarwatsa yaransa da kuma dai kama wasu hannu, tare kuma da masu wasu rahotanni ma sun bayyana mana cewa wato dai Operation Duhun Daji dai sun samu nasarar hallaka Kamilu Bozar, amma sai dai tabbas masu wannan wato dai labari bai dai fa gama inganta ba. Duk masu saurare, a san da wannan labari gama inganta, insha Allah rabbi za mu iya mu nan kawo muku cewa wannan labari ya inganta da kuma dai wato dai fa da kuma dai wato dai ƙara zo muku da ƙarin bayani game da wannan hari da wato dai sojojin namu na Najeriya suka kai ta sama, tabbas ba suka samu gagarumin nasarori. To Allah ƙara taimakawa sojojin Najeriya ya kuma ya ƙara kiyaye da da suke. Masu da dukkanin muka shirin namu yanzu, sai wata a cikin shirin namu na an jima dai. To sai har labaran masu da huta lafiya, la sama dace, amin summa amin. Kuma dai Allah bai kan duniya lafiya ya sa mi kyakkyawan ƙarshe. Wasa ina ta mun ina ko da ta zo Allah sa da imani, amin summa amin. Mahuta lafiya.